Da in ka gani sannan zo daga farko ina da jiki sosai, to amma yanzu wasan da nake ya sa na saɓe, kuma ya zama da wuya in sha magani in ba wani lalura ya taso ba. Musamman ma dai ɗa namiji, ina ba shi shawara ya zo ya wannan wasa. Shi ma idan ya zo ko a gidan shi za a ba shi bayanin cewa ya samu lafiya, jikin shi ya yi kyau, ya kuma rage teɓa da yawa. Musamman masu ciwon suga da masu hawan jini, wannan magani ne ba tare da sun sha ƙwayoyi ba a wajensu. Kaga yadda nake zuba, nake zubar da gumi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Tunda shi wannan wasa ne wanda yake kana buga shi, shi tuntun nan yana sama, ba a bari ya sauka. Ka dinga yi. Kuma idan mutum kana buga badminton, ba ƙaramin lissafi kake yi a kwakwalwanka ba, abubuwa da yawa. To shi yasa shi banda physical wannan da za ka yi a nan ya taimaki jikinka, yana kuma taimakon ƙwaƙwalwa shi ma. So kaga muna riba guda biyu in muka zo nan wajen.
Kuma motsa jiki na cikin ibada, saboda addinin mu ya horar da mu cewa mu kasance cewa muna masu lafiya. Duk hanyar da za mu samu lafiya saboda mu ji daɗin bauta mu Allah subhanahu wataala, addinin mu ya koyar da mu. To saboda haka yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muka ɗauke shi da muhimmanci, kuma na daidai gwargwado, don saboda motsa jiki mai lafiya mu ji daɗin bauta mu Allah subhanahu wataala.
Ai da nauyi na 100 ne har da 13, kai 130, to amma yanzu ƙasa da 100 nake. So kaga an samu bambanci. Kuma ita wasan da wato wani abu da ban sha'awa a wannan wasan shine duk yadda kai kowane ɓangaren cikin ka sai ya motsa. Kamar yaro ne mai rarrafe, zaka ga yana yi, ko mai tsalle-tsalle, haka wasan yake, kowane ɓangaren jikin ka zai motsa.
Zaka ga akwai mutane daban-daban, akwai masu halin da suke bugawa, akwai kuma har yaran makaranta suna nan suna bugawa. Wasa ne wanda yake zaka iya kai daidai ƙarfinka. Kowannen su racket da su shuttle da wannan kayayyakin wasan su ma akwai kayayyaki da mutum zai iya saya daidai ƙarfinsa. So wasa ne na kowaye, ba wai na wasu ɗaiɗaikun mutane ba.
Shine yawancin mutanen mu 'yan Najeriya gaskiya da yawan ba mu cika damuwa da abin da ya shafi wasannin motsa jiki ba. A gaskiya akwai rauni, amma daidai gwargwado ana sa mutane suna fahimtar muhimmancin wasannin motsa jiki.
Kuma tana tattare da zumunci sosai. Dan ban san tana tare da zumunci ba sai da na haɗu da mutanen da ke cikinta. Zaka ga mutane daga ɓangare daban-daban, manyan sojoji ne, manyan 'yan siyasa, manyan 'yan kasuwa da kuma yara 'yan makaranta da suke zuwa. So ta kulla zumunci wanda yake ko bayan wasan nan duk idan sha'ani ya tashi ana taruwa a gaba ɗaya.
To a nan mu gaskiya abin da muke lacking mostly shine sponsorship. But in dai maganan awareness ne a arewa, gaskiya an so wasan sosai kuma mutane sun anshe shi hannu biyu. Shi yasa kowane state yanzu in ka je zaka ga clubs daban-daban daban. Akalla kowane state ka je a arewa sai kaga suna da clubs sama da biyar na badminton.
Kuma wasa ne wanda yawancin Indians su aka fi saninsu da wannan wasan. To daga baya kuma a hankali hankali ya fara yaɗuwa, kuma har ma nan Najeriya an daɗe ana yi shi ma gaskiya kan, amma dai bil hakika dai kan wanda suka fi yin wannan wasan kuma aka fi saninsu da shi su ne yawancin Indians.